Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 21 cikin watan Oktoba, shekara 2022. Kalmar kashi na uku, kalmar kashi na uku, inda aka ba mu karatu yana daga Zabura 119 aya 127 zuwa 130. Zabura Sura 119 aya 127 zuwa 130. Ina ƙaunar umarnanka fiye da zinariya, fiye da zinariya tsantsa, saboda haka ina bin dukan koyarwarka, ina kuwa kin dukan mugayen al'amura. Koyarwarka tana da ban al'ajibi, da zuciya ɗaya nake biyayya da su. Fassarar koyarwarka, wato kalmarka, takan ba da haske, takan ba da hikima ga wanda bai ƙware ba. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar da cewa na daga Timotaus ta biyu Sura 4 aya 2. Timotaus ta biyu Sura 4 aya 2. Ka yi wa'azin kalmar Allah, ka imanta a kai ko da yaushe, kana shawo kan mutane, kana tsawatawa, kana ƙarfafa zukata a game da matuƙar haƙuri da kuma koyarwa. Timotaus ta biyu Sura 4 aya 2. Timotaus ta biyu Sura 4 aya 2. Ka yi wa'azin kalmar Allah, ka ɗimanta a kai ko da yaushe, kana shawo kan mutane, kana tsawatawa, kana ƙarfafa zukata a game da matuƙar haƙuri da kuma koyarwa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kalmar kashi na uku, kalmar kashi na uku. Kaunataccen Ubangiji, yana iya yiwuwa ga Kiristoci, musamman masu hidima na Allah, su sa bayarwa Ruhu a gaba da kalmar Allah a rayuwansu. Maimakon kalmar Allah da aka sa ya haɓaka fiye da komi, a ɗauke shi da mahimmanci, sai a ga cewa an mai da hankali ga kyaute-kyaute ko baye-baye na Ruhu Mai Tsarki. Suna son mutane su ga alamun baiwar Ruhu domin su gaskanta cewa an tabbatar da su a idanun mutane. Idan aka duba ma, ai Yahaya Sura 4 aya 48, littafin Yahaya Sura 4 aya 48 ya ce, Yesu ya ce masa, "In ba mu'ajizai da abubuwan al'ajibai kuka gani ba, ba yadda za a yi ku ba da gaske." I lalle Littafi Mai Tsarki ya tabbatar mana cewa mutane suna ban gaskiya ne yayin da suka ga abubuwa na al'ajibi da kuma mu'ajizai. Irin waɗannan mutane suna aiki da kyaukyautuka, wato bayarwa na Ruhu Mai Tsarki, fiye da yadda suke wa'azin kalmar Allah. Duk ɗarikan hidima da aka yi hakan, to lalle ashe ba za su jure ba, wato ba za su jima ba. Duk abin da za ku yi ko faɗi, dole ne ya kasance bisa ga kalmar Allah, kuma dole ne ku tsara shi ga duk wanda kuka haɗu da shi. Allah ya yi nuni ga mutane da ya aiko muku domin ku yi musu shugabanci a matsayin tumaki. Wato duk inda aka zama shugabanni na masu hidima, a tuna cewa mun zama ne kamar masu kiwo da aka ba su tumaki. To waɗannan tumakin menene suke buƙata illa kalmar Allah? Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Yahaya Sura 21 aya 15 zuwa 17, Yahaya Sura 21 aya 15 zuwa 17, za mu ga ƙarin bayani. Kuma za a iya ciyar da su kawai don girma da kuma kalmar Allah ne. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Bitrus ta fari Sura 2 aya 2. Bitrus ta fari Sura 2 aya 2 ya ce, "Kamar jariri wanda aka haifa, ku yi marmarin madarar kalmar nan domin ku yi girma da ita." Mun ga lalle Bitrus ya sake nanatawa ya tabbatar mana da maganar da aka yi game da ciyar da tumakin Allah da kalmar Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Yahaya Sura 6 daga aya 25 zuwa 35, Yahaya Sura 6 aya 25 zuwa 35, za mu ga labari cewa sa'ad da mutane suke neman Yesu domin yana da ikon ribanya abinci. Bisa ga wannan ne mutane suka tashi suna neman Ubangiji don iko ribanya abinci. Ya sawata musu yana cewa da sun nemi gurasar rai, wato shi kalmar Allah da kansa, maimakon haka, ya fi kyau mu nemi abinci na ruhu. Idan mutum ya iya tilasta annabci, ya faɗi annabci sa'ad da Allah bai yi magana ba, to, don kawai mutane suna jira, to irin wannan mutumin ba zai daɗe a tseren Krista ba. Mu waigaya baya mu duba wanda suka ce su annabawa ne, wayanda mun san suna annabci, amma mafi yawancin lokaci lalle ba daga Allah ba. Mu tuna irin wayannan mutane mu ga yaya ina suke a yau. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Wani ya ce in faɗa masa kadararsa, sai na tambaye shi, ko anya an maye haifuwarsa? Shi kuma sai ya ansa ya ce mini a'a, ba maye haifuwarsa ba. Sai na ansa masa na ce, to kadararka ba za ta yi kyau ba, domin kalmar Allah ta riga ta ce zai kasance cikin wahala. Idan muka dubi Ishaya Sura 3 aya 11, Ishaya Sura 3 aya 11 ya ce, amma mugaye sun shiga uku, za a saka musu bisa ga abin da suka aikata. Wato, kaunataccen Ubangiji, idan ana maganar mugaye a nan, ba wai mai keta kawai ba, a'a, wanda bai karɓi Ubangiji ba, wanda bai san Yesu ba, ana kwatanta irin wannan a matsayin mugaye. Sai shi wannan mutumin da ya tambaye ni menene kadararsa, ya ce to, inda na ce an maye haihuwa na fa, wato inda na ce na karɓi Yesu fa, me zai faru? Da zan faɗa maka cewa kadararka za ta kasance da ɗaukaka, domin kalmar Allah ta ce ku faɗa wa adali za ku kasance da lafiya a gare ku. Idan muka dubi Ishaya Sura 3 aya 10, Ishaya Sura 3 aya 10 ne ya faɗi haka, ya ce, adalai za su yi murna, komi zai tafi musu daidai, za su ji daɗin abin da suka aikata. Don haka dole ne komai ya kasance bisa ga kalmar Allah. Shigowar kalmar Allah ce da ke kawo haske ga rayukan da kuke yi wa hidima. Mu'ajizai da annabci za su mara wa rayuwa baya, amma kalmar Ubangiji ita ce take ba da tsira. Idan muka dubi inda muka samu karatu ɗazu, musamman Zabura Sura 119 aya 130, Zabura Sura 119 aya 130, za mu ga ƙarin bayani. Idan aka kafa hidimarku bisa baye-baye na ruhaniya maimakon kalmar Allah, to lalle hidimar ba za ta dawama ba. Na yi hidima sama da shekaru 45 yanzu. Na ga ɗarikokin hidima da yawa waɗanda suka tashi, amma sun faɗi saboda wannan kuskure na son yin abin da za a zo a gani maimako a ƙarfafa mutane ga kalmar Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. A matsayin aiki, an mai da hankalinmu cewa ku rayu bisa ga kalmar Allah, ku rayu bisa ga kalmar Allah. Wannan ita ce matsayin aiki da aka ba mu, mu dogara ga kalmar Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki da muke yi cikin shekara guda, muna cin gaba ne da Markus Sura 6 har zuwa Sura 7. Karatun Littafi Mai Tsarki da muke yi cikin shekara, muna cin gaba da Markus Sura 6 har zuwa 7. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, Za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
Come and drink, come and drink. You will never, never thirst again. Come and drink. Come and drink. Come and drink from the living